Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel ɗin namu, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin nan na marubuciyar zamani, wato Miraji. Insha Allahu yau ma ga mu cikin ci gaba da labarin ta mai farin jini, wato Da Ni Ta Dace. Amma fa masu sauraro, za a min uzuri saboda gaskiyar magana mura ta daƙile min muryata. Sai a slow za ku ji kamar ana dukan garwa. To fa. Ko da ta tura ɗakin bata ga kowa ba, bin ɗakin ta da kallo a shagwaɓe ta ce, "Habibi." Nan ma dai shiru. Ta kira sa sau uku amma shiru. Ta tashi ta tura ƙofar bathroom amma wayan. Mamaki ya lulluɓe ta, to ina kuma ya je? Kafin ta yi wani tunanin ta ji an turo ƙofa, ta yi sauri ta waiga baya. Daga shi sai tirikwata da farar t-shirt. Tire yake ɗauke da shi maƙare da nau'ikan cimar Turawa. Duk ya yi jage-jage da shi, alamar ya yi jiki aiki. Bakin ta buɗe ta ce, "Habibi." Ya yi murmushi ya ajiye a kan tebul. Da sauri ta iso ga tebul ɗin tana kallon cikin tiren ta ce, "Wannan fa?" Ya sake sakar mata murmushi ya ce, "Duk domin ki, baby." Kallon tausayawa ta masa ta ce, "Habibi, duk waɗannan domin ni?" Matsowa kusa da ita sosai ya zagaye ƙugunta da hannunsa tare da haɗa goshinsa da nata. Sai da ya ɗan ranƙwafo ya sassauta murya sosai ya ce, "Eh baby, wannan ba komai ba ne akan irin hidimar da zuciyata take miki. Ina son ki." Ya sumbaci lips ɗinta lightly sannan ya ɗago suna kallon juna. A kullum sake narkar da zuciyarta yake yi cikin ƙaunarsa. Hannunsa ta riƙe ta ja shi har bathroom tare da ta yi masa magana ba tare da ta yi masa magana ba. Yana kallon ta ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta kalle shi ta ce, "Habibi, ka yi wanka. Za mu yi wannan maganar daga baya. Dubi yadda ka yi, na san ka gaji da yawa Habibi. I love you too." Ta murmusa za ta fice. Ya riƙo hannunta ta ɗan juyo. "Wankan ma na gaji baby, ki min kawai." Idanunta ta waro tun kafin ta yi magana ya saki hannunta yana mata dariya. Yarintar yarinyar yana huda zuciyarsa. Da gudu ta fice ta koma bedroom. Duk abin da ya haɗa sai da ta tattaɓa text ɗinsu, guda ɗaya ta zaɓa ta dinga turawa kamar jaka. Tas ta cinye tana tsotson baki, daga nan kuma hamma ya biyo bayansa a gurin ta hau barci. Cikin abin da bai kai minti 15 ba yana fitowa daga bathroom idanunsa suka sauka a kanta. Ya waro idanu tare da kiran sunanta yana nufar inda take kwance. "Baby, wai barci kika yi? Ikon Allah," ya ce a fili ya ɗauke ta a natse ya maida ta bed. Ya sumbaci goshinta ya yi murmushi sannan ya tashi ya nufi dressing mirror. Jallabiya kawai ya saka ya koma gefenta ya kwanta yana kallon fuskarta. Shi dai yana mamakin canzawar Maryam har bai san adadin mamakinsa ba. Shi ma dai barcin ne ya kwashe shi suka ci gaba da lulawa. Duk da Hausawa sun ce wanda ya riga ka barci shi yake riga ka tashi, amma a wannan yanayin Samir ne dai ya fara farkawa zuwa yanzu tana ƙanƙame da shi ya bi ta da kallo sannan ya kalli agogo. 3 saura ya waro idanu sosai yana mamakin yadda aka yi suka yi barci haka. Ya so ya zare ta daga jikinsa amma hankalinsa bai kwanta da hakan ba. Haka kawai ya tsargi barcin da take yi. Hannu ya sanya cikin gashin kanta yana wasa da shi tare da hura mata kunne. A hankali ya ce, "Baby." Yana rufe baki ta buɗe idanunta sai dai bata amsa ba. "Ki kalli agogo, kin makarar da mu fa, wannan wani irin barci ne muka yi haka?" Miƙa ta ta ɗago da kanta ta kalli agogo da sauri ta bar jikinsa tana nuna agogon da hannu yayin da take kallon idanunsa. "Eh, 3 saura, gara ni na yi ta farka amma wannan bebin ko?" Ya ja hancinta ta shagwaɓe fuska. Sai ka ce an yi dare biyu. Ya sauka daga gadon, yanzu dai bai cika rasa sallah a jam'i ba, don haka ya je ya ɗauro alwala ya fito, ita ma haka sai da suka yi la'asar sannan suka sake yin wanka. Maryam ta fito ta nufi inda ta bar abin da ya kawo mata ya bi ta da kallo, duk ta tattaɓa amma ba su mata ba sai wanda ta shanye. Ta zo ta durƙusa kusa da shi ta mai shi ta ce, "Habibi, wannan meye wannan ɗin?" "Na shanye kuma wallahi ni shi nake so." Cikin tsokana ya ce, "Gashi kuma iyakarsa kenan. Ke fa da bakin kika ce kin shanye." Bubbuga ƙafa ta fara yi ya tsaya kallon kyan da ta masa a hakan yana mata dariya. Ta tashi za ta bar gurin ya riƙo hannunta ta faɗo jikinsa ya ce, "To shikenan, in dai wannan ne matsalar."
Yanzu zan yi maganinta, shikenan. Ta turo baki tare da gyaɗa kai ya girgiza kai. Lallai kam ya yarda soyayya na canza mutum, wai shine a haka mace take waina shi a son zuciyarsa ba tare da ya gajiya ba balle rai ya ɓaci. Tana maƙale da shi suka je kicin, kwantenan da ya haɗa ya miƙa mata tamkar mayunwaciyar zaki, hannu baka hannu ƙwarya ya ga ta sha. Ya ga da gaske shanyewa za ta yi, sai narkawa cikinta take. Yayi saurin riƙe hannunta ya ce, "Baby, za ki fasa min cikinki ai." Ta maraice masa ta ce, "Ni dai a'a shikenan, ba sai kin yi kuka ba, sha iya shanki." Haka ta shanye tas, idanunsa ya zuba mata wani sabon mamakin ya rufe shi. "Wai baby, da gaske kin shanye duka?" Ta fara tsotson baki tare da faɗin, "Wallahi Habibi baka ji ba ne, daɗi kamar zai tsinka ma mutum kunne." To fa. Dariya ya yi ya ce, "Haƙiƙa gashi nan na gani, yanzu kuma sai me?" Cikin wani salo mai ɗaukar hankali ta ce, "Shikenan." Tare da tsotson bakinta tana jin garɗin abin na tsirga mata cikin kunne. Hakan ya yi tasiri a kan Samir, bai ce komai ba ta ji ya ɗaga ta a bazata ta yi ‘yar ƙara. Salon da ya biyo mata ya sa ta sakar masa linzamin komai babu ɓata lokaci komai ya canza. A fa yi haƙuri da muryar muran nan, na gaji da zaman jira. Na sha ko dai kazakwai ne ke jira daga gurin masu sauraro ne. To amma dai mura an mata da barbaru, an mata da barbaru, amma abu ya ƙi. Allah ya kawo sauƙi. To fa. Ba su yi la'akari da katangewar da suke ba, rayuwarsu kawai suka ba wa muhimmanci, don haka har aka yi magariba Maryam tana gurin mijinta. To fa, Dad yana dawowa daga sallar magariba ya ce wa Goggo, "Wai ni ina Maryam? Sam ban ganta ba tun da na dawo." Gaban ƙirjinta ya buga, tuni ta ƙirƙiro ƙarya ta ce, "Ka ga shaf na mance, ta je gaida Goggo Nafinta, wai ɗanta ne ba lafiya. Ba lafiya." Asha, Allah ya sawwaƙa. Goggo ta ce, "Amin, amma dai ya kamata a ce zuwa yanzu ta dawo." Daidai nan Amir ma ya shigo yana tambayar Goggo inda ta je. Cewar sai ka je ka ɗauko ta ma, dare ya yi, cewar Dad. Ina ta je ne Dad? Ai ba ma sai ya je ba, yanzu za ka ganta, Goggo ta yi saurin faɗa. A'a, ya je ɗin ya fi, daga yau ma idan za ta fita ta sanar sai ya kai ta ya kuma ɗauko ta. To shi kenan, sai ya je ɗin, gidan goggonta Nafi ta je. Ok, sai mun dawo, Amir ya ce tare da juyawa. Dad ya yi ɗakinsa, Goggo kuwa jiki na rawa ta je ta ɗaki ta kira lambar Samir, ta kira ba adadi ba ɗaga ba, sai ta kira ta Maryam, sai da ta kusa katsewa kafin Maryam ta ɗaga. Cikin sanyin murya ta yi sallama, dan fa ta yi laushi matuƙa. "Maryam, ina Samir ɗin?" Ta kalli fuskarsa sannan ta ce, "Gashi nan." Ta miƙa masa wayar. Faɗa faɗa Goggo ta balbale shi da shi saboda farin cikinsa daman ya sa ta masa zuru, amma ai daɗewar ta yi daɗewa. Haƙuri ya ba wa Goggo, ya ba ta uzuri da cewa barci ne ya kwashi Maryam ɗin. Ba na son jin wata magana, ta dawo yanzun nan. Ya murmushi ya kashe wayar. Har ƙofar gidan ya rako ta, nan dai suka yi ta zantuttukansu kamar kullum kafin suka rabu. Bata iya haɗa idanu da Goggo ba, Goggo ma ta fahimci kunyarta take ji, don haka bata matsa mata da magana ba. Amir ta kira ta ce masa ga ta nan ta dawo. Ko da ta je gaishe da Dad ma bai mata wasu tambayoyi ba balle ta tiƙe. Ya mai jiki kawai ya mata, ta amsa da alhamdulillah jiki da sauƙi, ya sallame ta dan ana kiran sallar isha. Ranar tafiyar Maryam ta zo, ta je gida sallamar su, a can ta wuni, sai dare Amir ya je ya ɗauko ta. Tun a gidansu ta fara jin zazzaɓi amma ta daure, bayan dawowarta gida ne lamarin ya yi tsauri. Duk yadda ta so ta daure sai da Gwaggo ta gane ba ta da lafiya. "Maryam, kin sha magani kuwa?" Ta yi saurin kallonta ta ce, "Eh." "To shikenan, ki kwanta ki yi barci da wuri, kin san gobe da wuri ne tafiyarki." Da to ta amsa wa Gwaggo sannan ta fice. Ta yi tsammanin ganin Samir amma ta ji shiru, ta so hakan ɗin, gaskiyar magana ba ta jin daɗi, ba za ta iya sakewa da shi ba. Da haka ta yi barcinta sosai don maganin ya ratsa ta sosai har ya yi nasarar Korar zazzaɓin. Da sassafe aka shirya komai na tafiyarta.